الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a ‘yan uwanmu masu kallo da saurare, muna muku barka da zuwa, muna kuma muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan saha mai albarka da irin wannan unwani na Asadu Sunna. Ina muku barka da haɗuwa da mu kashi na biyu a wannan silsila mai albarka ta yin tukuici ga ɗaya daga cikin ‘yan uwa masu yi mana kyauta, masu yi mana hadiyya, shine Malam Asadus Sunnah. Duk da na ji ɗan uwa malaminmu Malam Abul Fatah yana cewa ai fa'ar sunna za a ce. Ban san ko me yasa shi malam ya ga ya dace a kira shi da wannan suna ba, amma dai ya ce shi sunan shi fa Asadus Sunnah. Malam Abul Fatah, ka ƙara kula da kyau, ya ce sunan shi Asadus Sunnah fa. Eh, Asadu ne fa shi, akramakallahu. Mun gode. Alhamdulillahi, kamar yadda unwani na ya rubuta za ku gani cewa wannan shine tukuicin mu kashi na biyu ga malam. Kuma sai na ɗan yi wata magana cewa ko da yake kamar na ga ɗamaran malam ta fara kuncewa. Ban san ko tukuicin da muka yi jiya ba yawa malam daɗi, shi ya sanya har malam ya ma fara a ƙara faɗaɗa maganar. Don da malam yau ya yi niyyar zai ba mu tarihin wani babban malami da aka yi wanda ya taɓa yin ɗariƙar Tijjaniya ya fita. Yau malam alƙawarinmu da shi zai mana tarihi. To kuma malam sai bai tarihi ba. To abinda ban sani ba ko tukuicin jiya ne yawa malam daɗi shi yasa har ya mantar da shi abin da ya mana alƙawari yau. To gata malam muna tuni, Allah sa gobe kar a manta. A zo mana tarihin wannan kuntume man malami babba. Eh, a zo mana tarihin shi. A yau maganganun malam sun ƙare a cikin Al-Yaqutatul Farida. Eh, Al-Yaqutatul Farida. Jiya malam ya mana karatu mai daɗi a cikin Muniyatul Murid da cikin wani littafi na Shehu Mudi Sarga. Kuma yau sai malam ya tafi zuwa ga Yaqutatul Farida. Mun gode da kake ta huddo mana littattafan Shehu Tijjani ko waɗanda littattafan almajiran Shehu Tijjani wanda suke magana akan Shehu Tijjani. Gaskiya ne. A nan zan yi kira guda biyu kafin in wuce. Kira na farko, wallahi yan uwa kun ga muna sakaci. Mu ba ma mu tsaya muka yi ta karanta wannan littattafan ba, amma yau gashi wani bawan Allah yana ta fuddowa yana ƙara gaya mana wani ne Shehu Tijjani. Gaskiya ya tunatar da mu, ya falkar da mu. Yan uwa sai ku ci gaba da karance-karance akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Tun da dai gashi har wani ɗan uwa ma ya zo daga makota yana so ya tunatar da mu. Kaga yanzu an mana karatu a Muniyatul Murid, yau kuma an mana a Yaqutatul Farida, ba mu san ba gobe ko a ina za a mana, duk da yau ya haɗu har da diwanin Shehu Ibrahim. Kai malam, ka muna godiya. Na sai mu rasa wani irin tukuici za mu maka da irin wannan ƙoƙari. A ciki ya ƙara yin wani kira a cikin bayanin shi na yau, ya ce shi fa baya ce ɗan ɗariƙa kafirai, kai hasali ma baya zagin su, sai dai yana da kyakkyawar alaƙa da su. Ai wannan magana tun jiya mun tattauna ta, akar makalla. Kai karatu a gurin mutane ka zage su ko ka ce musu kafirai, to ai in ka zage su ka zage kanka ne. Dan in ka zage su har karatun ka ka zaga, tun da daga wajen su ka samu, kai ka tabbatar jiya ka faɗa yau ma ka faɗa. Ai daman ba abokan zagin ka ba ne ba, za ka zage su, ai ba za su zagu ba a wurinka. Sai ya kawo labarin cewa ɗariƙan nan fa shi ya fara yi ma tun kafin mu yi mu yara. Eh, su manya ne fa. Ya fara yin ɗariƙa amma sai ya fita. Eh, to ai haka nan ne. Ka san da yawa suna yin ɗariƙa, akwai wani matsayi da ire-iren ku malam kuke kaiwa a ɗariƙa sai ku fita. Akwai shi.
Shine matsayin cewa kun zama Allah. Daman duk wanda ya zama Allah yana fita bar ɗariƙar Tijjaniya. Mu a ɗariƙar Tijjaniya ba a zama Allah. Duk wanda ku ya zama Allah to zai fice bar ɗariƙa dama. Ire-iren ku kuna da yawa. A daidai wannan gabar zan iya ba da kissa ko labarin wani abu da ya faru da ni ina makarantar sakandare. Na yi makarantar sakandare daga 1999, na kammala a 2005. Lokacin da ina aji biyu na junior secondary, an yi wata waƙi'a da ta faru wadda akan hoton Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, na je da shi makaranta, wani malami ya kama ya yaga, aka dai wasu waƙi'o'i da yawa. Ni kuma na kasa daurewa ga yarinta, dan a lokacin 1999 ina da shekara 13 ne, to 2000 ko 2001 ne abun ya faru, ina da shekara 14 ko 15. Da yarinta da malamin ya yaga mu hoton Shehu, ni ko sai na zage shi. Shi kuma abubuwa suka zo dai ba daɗi, har aka yi asambule aka ce an dakatar da ni sati 6, kuma in zan zo sai na zo da ubana. To ranar da punishment ɗina ya ƙare na dawo, duk da nawa uban Allah gafarta masa, Allah ya ji kanshi, Allah ƙara masa kusanci, cewa ba zai je ba. To bai je ba, ni na dawo, suka kuma amshe ni. To a nan ran nan ba zan taɓa manta ba. Akwai wani Malam Muktar, waɗanda suka yi makaranta tare da ni sun san Malam Muktar, yana karantar da mu aƙida, yana kuma karantar da mu tajwidi. Kuma Malam Muktar a yankin Daura a lokacin yana cikin masu alƙalan musabaka. Almajirin Shehun Sandamu ne da, kuma ya yi karatu gidan Shaɗo Almajiri. Akwai kuma wani Malam Rabi'u, liman Malam Rabi'u Jirɗeɗe. Duka biyun ne yin izala ne, manya-manya. To, da ran da na dawo sai suka kira wani su biyu suka ce za su nasiha. A cikin nasihar, ina so in kawo maganan dalilin da yasa kuke fita daga ɗariƙa ne zan faɗa. A cikin nasihar da suke muni sai Malam Muktar sai yake ce muni, kai yaro ne, ɗariƙan nan da kake ta kishinta, ina so in gaya ma kafin ka yi, ya ce ina so in gaya ma ni ya kamata in yi kishin tafiye da kai. Sai na tambaye shi na ce ko dan saboda mi? Sai ce saboda kafin ka yi ni na yi. Sai na ce ya bambancin mu da kai, kai da kai sai ka fita, ni kuma da na yi yanzu ban fita ba, har yanzu ina yi, kaga kai ba za ka yi kishin ta ba. Malam Rabi sai ce kaga Malam Mutarin nan fa a ɗariƙa fa har sai da ya zama Allah. Sai na kalli Malam Mutarin ce akram kallah haka akai? Ya ce ƙwarai. Na ce subhanallah, na ce dole ka fita kamar ɗariƙa akram kallah. Na ce ai mu a ɗariƙan mu ba a zama Allah, duk wanda ya zama Allah ku zai fita. Na ce ashe shi yasa ka bar ɗariƙa, Allah sarki, ashe Allah ka zama Malam Mutari. Sai na fita na ƙyale su astaghfirullah. To ina ga kai ma Malam Asadu Sunna ko abin haka ya zama shi ya sanya ka bari. A hakika kuma cewa ka yi ɗariƙa wasu abubuwa sun fitar da kai, annabi an mamaki ba ne. Akwai wani mutum wanda ya zo ya musulunta tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ana ce masa Abdullahi ibn Abi Sarh ko ibn Abi Sarhin ko ibn Abi Sarh din ana karantawa. Saboda kusancin shi da Annabi a lokacin da musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi riƙa rubuta masa wahayi, yana cikin masu rubuta Annabi wahayi. Wata rana da aka sabkar da ayar a ayoyin farko farko na cikin suratul Mu'minun, inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa summa anshanahu khalqan akhar, sai na Umar sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai Annabi ya ce ku rubuta. Ya kalla shi, mu rubuta Rasulullahi. Umar ne bai wada ce ai an yi muwafaqa dama haka Allah saukar da ita. Wannan abun sai zama abu guda biyu. Wannan waƙiyar sai ta zame wa Sayyidina Umar kullun yana tuno ta yana alfahari, yana ce ya gode wa Allah da ya taɓa yin muwafaqa da zancen Allah tun kafin ya ji. Shi kuma wannan mutumin sai ce to ya kuma gane Qur'ani su Umar ne suke faɗawa Annabi yana rubutawa, sai ya ridda. Ka ji fa wani abun ni'ima, abun alfahari ga wani, shi ya zame wa wani sanadiyar ridda. So da haka aka kalla irin wannan ai da irin ku akwai ku da yawa tun zamanin musulunci ake yin ku ai. Ku fara ku bari wannan kam dama, amma rashin samun tasdiki ne da gaskiyar lamari cikin abubuwa shine dalili. Da fatan malam ya fahimta. Ba zan tsawaita magana a nan ba. Sai malam ya magana akan a zo a baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya tare da mu. Wallahi akar kalla na gode, na kuma ji daɗin wannan zancen. Ko bi kulli saraha ba zan taɓa ɓoye maka ba. Akwai waɗansu mutane yan 419 ɓata gari wanda jiya na yi magana a kansu, cewa masu cewa masu yin ɓatanci da sunan ɗariƙa, amma kullum yana gaya maka cewa an danganta da wata al'umma, an istinadi zuwa ga wata al'umma ko an intisabi zuwa ga wata al'umma, sai kuma aka yi aikin da ba na wannan mutanen ba, baya hukunta kuma duk nahajin baya da kyau. Na riga na gama wannan magana tun jiya, yanzu in muka kalla zan maimaita yau saboda yau ma ka sake maimaita maganar. In muka kalla yau, Al'umman musulmi da yawa, al'umman musulmi suna yin abubuwa mara kyau, shikenan sai mu ce saboda wasu suna yin abubuwa mara kyau sai mu bar musuluncin gaba ɗaya, sai mu condemn ɗin shi. Wannan ba adalci ba ne ko ba hankali ba ne. So da haka Asadu Sunna, sai ka gyara wannan tunanin. Amma bin nisba da ka ce a fito a gaya mutane annabi ya fi kowa, bari ka ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, saboda maganganu na da kai suna da yawa, ba zan so in takaita magana a kan wannan nukuda guda ɗaya ko biyu ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ba wai maganan waliyai ba, annabawa dukkansu, ba wai waliyai ba, annabawa dukkansu, Shehu radiyallahu anhu yana cewa duk abin da suka samu da abin da suka zama, sun zama ne saboda alfarma annabi Muhammadu. A ina? A cikin diwani. Ka je ka karanta diwani tunda kana da shi yau har ka mana karatu a diwani. Ka koma cikin Tafsirul Wusuli, kasida ta biyu wadda ta ke cewa haraful ba bayan haraful alif ta abal qalbu, kasida ta biyu ta bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi ahmada. Shehu a cikin wannan kasidar yake cewa kafin maganan kaza ka karamatun, baitin da ya zo farko kafin kaza ka karamatun li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu li yumada, can yana cewa li anna allazi lil anbiya min khawariqin bihi nala hal arsalu khairan muhashshada. Yace annabi alaihi salatu wasallam, ka ji da kyau, allazi lil anbiya min khawariqin, duk wata mu'jiza da ka gani annabi ya samu, to bihi da annabi Muhammadu ne al-arsal, annabawa da mursalai, na laha suka samu duk darajar da suka samu, albarka annabi Muhammadu suka samu. In ji wa? In ji Shehu Ibrahim. Albarkar annabi Muhammadu suka samu duk abin da suka samu. In ji wa? In ji Shehu Ibrahim. Sai ce tunda annabawa da mursalai ma albarka annabi suka samu, ce kar ka yi maganan waliyai, kaza ka karamatul li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu li humada. Yace duk wata karama da ka gani ta waliyi, albarka annabi Muhammadu suka sa. So ce shi a gurin shi Ibrahim, ko waliyi yayi karama, ko waliyi yayi karama, to wannan karamar shi Ibrahim yana ƙara sanya ta ne cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma saboda waɗanda ma ba wai masu kaskantar da darajar annabi ba, a'a, waɗanda suke fifita, suke daidaita annabi da wasu annabawa, da masu cewa annabi mutum ne kamar kowa, kai ka san da suwa nake, kuma ka san kuna ciki masu cewa annabi mutum ne kamar kowa. Wai yanzu saboda khadi'a kun samu wata zari'a ta wasu ɓata gari, za ku fara kirarin annabi. Shekara nawa aka yi ana bala'i da ku yarda annabi ya fi kowa, kuna cewa bai fi ku ba? Shekara nawa ana fama da ku, wai yanzu dan munafuci. Okay, afwan, afwan, gata malam, kar harshe na ya tsauri. Saboda da sisa da makida da wasa da kwakwalen mutane, yau ku ne kuke cewa kuna yaƙi da kare martaba annabi. Shekara nawa kai ana fama da ku? To saboda irin ku, ba wai masu cin da yin batanci ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'a, masu cewa annabi Muhammad daidai yake da kowa, akan su Shehu radiyallahu anhu littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdali man da'a ila Allah wahada. Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdalu man da'a ila Allah, afdalu man da'a ila Allah wahada. Insha Allah zan sanya wannan littafi a cikin silsilar littafan da zan riƙa karantawa a wannan saha mai albarka, a wannan page din nawa na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdal man da'a ila Allah wahada. Wannan kenan. So da haka maganganu akan taba janaba annabi sallallahu alaihi, kowa ya san ba mu ba ne wallahi. Mu da ake cewa san mu da annabi yayi yawa, akwai wani mutum cikin ku da ya fito yake cewa shi Ibrahim fa malami ne mai kaza mai kaza, sai dai matsalar shi ɗaya, yana son annabi da yawa, yana guluwi cikin annabi Muhammadu. To kuma yanzu wai mu ne kuma za ku dawo kuna yaƙa da cewa wai muna taɓa jinabin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A kun dai samu wata zari'a da za ku baje kolin ku a zaton ku. In Allah ya sanya ɗariƙa, Allah tabaraka wa ta'ala da ya sanya ɗariƙa ta zama hanya ce zuwa gare shi, har ma Allah ya ce da mutane sun haɗu sun yi ɗariƙa, in ji Qur'ani ba in ji ni ba, da ba za a yi talauci ba, da kowa ya samu abin da yake so. Wa Allah yastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqan. Malam, in ji Qur'ani, wa Allah yastaqamu, da kowannen su zai daidaita ala tariqati, haka Qur'ani ya faɗa. In ka ce a ai tawili kaza kaza, sai in ce to ga ta malam, maganan Allah za mu bari mu ɗau maganan ka? Shi dai Allah cewa wa Allah yastaqamu ala tariqati, duk da mutane za su haɗu akan ɗariƙa, haka Qur'ani ya ce. In kuma ana iya ajiyewa sai mu ajiye, sai mu ɗaɗɗauko labarin su Ibnu Taymiyya, su wane ne, su wane ne, sai mu haɗa. Ibnu Taymiyya ya ce kaza, Qur'ani ya ce kaza, sai ka ba mu zaɓi, Qur'anin za mu ko Ibnu Taymiyya? Saboda haka in kowa Za ku canza wannan da wasu maganganu, to muna da magana akan ku, akan Ahlus Sunna da kuke cewa. Shi ma ba zan matsa akan wannan ba sosai. Babban abin da kai ta rawun akan shi yau a karatunka duka, matsalar ganin annabi shine yau filin da kai ta rawun da karatunka yau, matsalar ganin annabi shi ya dame ka. Kana cewa ƙarya ne ba a ganin annabi, kai a tunaninka har kana buga musu wani wawan misali, wai tsakanin Shehu Tijjani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an samu sama da shekara 1000, ya za a iya taso kaza kaza. Annabi da Shehu Tijjani shekara 1000, naji. Amma ka san shekara nawa ne tsakanin Annabi Adamu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ka san shekara nawa ne tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ka san shekara nawa ne tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ka san shekara nawa ne tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Duk annabawan nan ka san shekara nawa ne? To ko shekara nawa ne, ya tabbata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taso su gabaki ɗaya sun haɗa a Ƙudus ranar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji. Sun haɗu, Annabi Muhammadu ya musu limanci. Wannan karatun yana nan a hadisan manzan Allah burjik, hadisan da suke magana Isra'i da Mi'raji. To idan ka zo ka tara mutanenka, ni ina tausayin ka Asadu Sunna, akwai matsalan da zaka jefa kanka a ciki. Idan ka zo ka tara mutanenka yau, sai ka ce musu duk mutumin da ya mutu ba zai taso ba, duk wanda ya ce muku wanda ya mutu yana tasowa a gan shi ƙarya yake. Ran da karatu ya kawo ka akan wannan hadisan, ko me zaka ga waɗannan mutanen da kai wasa da hankalinsu yanzu dan ka cimma burinka na zagin Shehu Tijjani? To yau ka ce musu duk wanda ya mutu in an ce ya taso wani ya gan shi ƙarya ne. To in ka zo karatu anan, ina so ka gaya min gobe in ka tashi karatunka na gobe, ka bani wannan amsa, ina roƙo dan Allah. Me zaka ce wa mutanen nan? Zaka ce musu a'a can da na ce duk wanda ya ce wanda ya mutu ba zai tashi ƙarya na muku, ko kuma a'a zaka ƙaryata wannan hadisan ne duka? Ka shiga fahimta irin ta su Rashid Ailal. Eh, kila ma baka san waye Rashid Ailal ba ko? Ka bincika, wani fitinanne ne wanda ya ma fika, ya fika wasa da hankalin mutane. Dan in ka ga Rashid Ailal zaka yarda kai ƙaramin dan iska ne. Okay, sorry, afwan, na dan harzika. In ka ga karatun Rashid Ailal zaka san kai ba kawai kake ba. To wai ba na ansa, in haka ta faru ya zaka ce mutane za ka ƙaryata ne? Ka je littafin tafsirin da kuke girmama fiye da kowane tafsiri, Ibn Kasir, juzu'in shi na uku, farkon juzu'in shi na uku ya fara da suratul Isra'i, ya yi shafi peji, in ba a intanet kake karanta littafin ba, in kana da littafin, na san kuma kana da shi, ai kana da katon maktaba, ya yi peji ya fi 12 akan wannan maganar ta Isra'i da Miraji. Ka je ka ga abubuwan da ya faru da abubuwan da ya kawo, kuma kowanne da hadisi ingantacce yake kawo shi. To yanzu Annabi Adamu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai baiwa, ya taso daga kabarin shi ya je wani wuri sun haɗu da Annabi Muhammadu. Annabi Musa ya taso daga kabarin shi, Annabi Isa ya taso, duka waɗannan Allah zai iya karrama su bayan sun mutu su tashi, sai Annabi Muhammadu kaɗai renan nanka wanda ka daina shine bai da wannan tasrifin. Shi ka sani fa, ganin annabi da tashin annabi wani ya gan shi, ba fa karamcin girman darajar ba ta wanda ya ga annabin ba ne, ta shi annabin ne, don tasarifin shi ne. In dai ka yarda annabin Allah Annabi Musa zai tashi ya haɗu da annabi a Kudus bayan kuma Annabi Musa ya mutu an binne shi, amma suka haɗu da Annabi Muhammad a Kudus bayan sama da shekara 2000 da wafatin shi ko 1000 da wani abu, sannan su haɗu da shi a sama ta shida. Annabi Ibrahim su haɗu da annabi a Kudus, sannan su haɗu da shi a sama ta bakwai. Annabi Adamu su haɗu da shi a Kudus, su haɗu da shi kuma a sama ta ɗaya. Annabi Isa da Annabi Yahaya su haɗu da shi a Kudus kuma su haɗu da shi a sama ta biyu. Annabi Yusuf su haɗu da shi a Kudus kuma su haɗu da shi a sama ta uku. Annabi Idris su haɗu da shi a sama ta a Kudus kuma su haɗu da Annabi Muhammad a sama ta huɗu. Annabi Harun su haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Kudus, su haɗu da shi a sama ta biyar. Annabi Musa su haɗu da shi a Kudus, su haɗu da shi a sama ta shida. Annabi Ibrahim su haɗu da shi a sama ta bakwai, su haɗu da shi a Kudus, su haɗu da shi sama ta bakwai. Duka Allah ya ba su ikon tasarifa. Annabi Muhammad ne kake ganin ba zai yi ba? To ni da Allah ni yanzu har yanzu abin da ya dame ni, so nike gobe in Allah ya kai mu sai ka zo sai ka bani bayanin wannan.
In kuma kana maganar a'a su annabawan za su iya tasowa, wannan ba mahallin jayayya ba ne. Amma wani ya ce ya ga Annabi Muhammadu shine mahallin jayayya, sai in ce to mahallin jayayya a wurin mai ƙaramin ilimi. Amma wurin malamai, ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tabbatar, nassin shi sarihi ne, marra'ani fil manami fasa yarani fil yaqazati. Kalmar da kai tawa magana ɗazu kenan, Shehu Tijjani ya ce ya ga Annabi yaqazatan, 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 kana ta maimaita yaqazatan. To Annabi Muhammadu ne ce in dai kai mafarki na fasa yarani fil yaqazati. Wannan yaqazatin ta hadisin Annabi ta yanzu ta sha bambar da waccan da Shehu Tijjani baka labari ko ba sha ba? In ko ba haka ba, annabin za mu ƙaryata saboda kai Allah bai sa ka ga annabi ba, shikenan wanda ya gan shi sai ka ce ƙarya ne? Ko kuwa a'a, kana da wani bayani na wani malami da zai iya shafe na annabi? In dai baka da bayanin wani malami da zai iya shafe na annabi, to ka san hadisin da nake karanta ma, marra'ani fil manami, a wata riwaya ce faqar ra'ani haqqan, a wata riwaya ce fasayarani fil yaqazati li anna shaytana la yatamassalu bi, fasayarani fil yaqazati. Kar ka ce mun sai an je lahira, in an je lahira ba ya kaza ba ne. Gata malai, an je lahira ba ya kaza ba ne. Fasayarani fil akhirati annabi zai ce, amma sai ce fasayarani fil yaqazati. Wannan hadisi ne. Da na so in kawo maka abin da Imamu Jalaluddin Suyudi ya faɗa a cikin Tanwirul Huluk, amma sai na ga ba buƙatar haka, dan ni ina so in gaya ma Ahlus sunna ne na gaske, ni kitabu sunna nake aiki da shi. In ba ka matsa mun ba, kafin in kawo maka maganan wani daga cikin malamai ma zan daɗe. Maganan aya da hadisi, maganan aya da hadisi, ni da shi nake kare magana ta. Kai ne zaka tsaya kana ta yawo kana cewa wakila waqala, wakila waqala. Annabi ya ce, Allah ya ce, marra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, fil yaqazati. Wannan yaqazar da ka daɗe dazu kana zagi kana cewa Shehu Tijjani yayi laifi, ya ce annabi ya ganshi, ya ga annabi yaqazatan, to ga annabi ya faɗa, marra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Gobe in Allah ya kai mu, ka fito ka gaya wa mutanen da kake wa karatu ka ce ƙarya nake, wannan ba hadisi ba ne. Na yarda. Kamar yadda na faɗa ma Asadi Sunna, ina tausayin ka ne, kana tuƙa da warwara ne. Akwai lokutan da karatun za su zo maka. Ne yau ka zo ka ƙaryata don ka cimma nasara, ka yi wasa da hankalin mutane, ka ɓoye musu wata gaskiya. Amma kuma gashi gaba in karatun ya zo, ni ban san yadda za ka ce ba, Malam Asadi Sunna. Amma da Allah inda akwai yanda za a yi a mun bayani, sai a mun bayani dan Allah dan Annabi, sai a mun bayani, sai a mun bayani. Imam, Imam, Allah wannan ya kawo mana caza shi, caza shi, yau za ta mutu, caza shi. Usman, caza Usman.
Wato Usman ne?
A so da haka wannan shine a taƙaice maganar matsalar ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganganu ne da yawa, amma wannan hadisin ya ishe ka. Kuma in kana ganin zai zama ƙarya, to kana iya zuwa ka ce duka ƙarya ne maganar da muka yi, ba komai. In dai wannan hadisin bai inganta ba. In kuma ya inganta, kana da aiki a gaban ka ranar da yau ka ƙaryata kuma gobe karatu ya kawo ka kan gurin, za mu ga yadda za ka warware mutanen da ke gaban ka. Ku kuma masu sauraron shi, dan Allah ku riƙa tambaye shi, ku riƙa tambaye shi. In mun faɗi magana kun ji, ku tambaye shi ku ce wai ƙarya muka yi, tunda ku ba malamai ba ne kila. In kuma malamai ne fa ni'ima, an riga an gama, bayani ya tabbata. Sai magana ta biyu, a maganar masu da'awar cewa sun ga annabi. Wannan ya ce ya ga annabi, wannan ya ce ya ga annabi, kace wai daga wancan suka koya. A'a, karam kalla, abinda zaka kula da kyau, ganin annabi yana babin karama. Ita kuma karama ba a yarda mutum ya ce ya faɗi wani abu na karama, ba a yarda gaskiya ne sai in an tabbatar waliyi ne, wato yana kan hanyar Allah, hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana riko da sunnar Annabi Muhammadu. Shehu Tijjani babu mutum ɗaya da ya gan shi mai inkari, babu. Wannan abin da zaka riƙe kenan. Duk mutumin da ya ga Shehu Tijjani ya haɗa zama da shi, to zaka iske shi yana girmama Shehu Tijjani, ya san mutumin kirki ne. Duk wanda ka ji ya zagi Shehu Tijjani, irin ku ne wanda ba ku taɓa ganin shi ba. Jita jita ce kawai, jita jita ce kawai. Amma wanda ya ga Shehu Tijjani bi ainihin ra'asihi, ko ya zauna da shi, ya yi mujalasar shi, ya yi musahaba da shi, to zaka iske ba a taɓa ruwaito wani abu mummuna daga Shehu Tijjani ba sai alkhairi daga duk wanda ya zauna da shi. Na baka assignment, duk waɗanda suka zagi Shehu Tijjani, ka kawo min littafin wani mutum ɗaya wanda ya taɓa zama da Shehu Tijjani ya rayu da shi ya mai inkari. Akwai mutane da yawa a Fas waɗanda zamanin Shehu Tijjanin sun ƙi su zo inda yake, amma sun zauna inda suke suna masa inkari. So da haka Ba wanda ya zauna da Shehu Tijjani ya faɗi aibi akan shi. So da haka Shehu Tijjani ashe waliyi ne, in ya faɗi magana za a yadda. Amma waɗannan zindiƙan da kuma waɗannan maƙaryatan, wannan zo ce ya ga annabi, wannan ta ce sayyada ta ga annabi, kuma duk in iska ba su da aikin shari'a a tare da su, ba sa bin sunnan manzo Allah, wannan ƙarya suke. Kuma shattana ma baina sarawa surayya shattan. In kuma kana so a ce tunda Shehu Tijjani ce ya ga annabi, ya buɗe ƙofa kowa ma ce ya ga annabi, sai mu ce to da Annabi Muhammad ya zo ce Allah ya aiko shi, sai bayan shi sai Musailamatul Kazzab ya ce to ni ma Allah ya aiko ni ya bani Qur'ani, shikenan sai mu soke annabtar annabi dan Musailama yayi ƙarya, ko kuma a'a sai mu yarda da annabtar Musailama saboda mun yarda da annabi? Ba mu ma'aunin wannan, auna mana mu gani. Saboda haka shattan ma bayna sarawa surayya, kowanne hannun shi daban ne, hannun shi daban ne. Ba na so in tsawaita maka da jawabi har kake wai ka wasu hujjojin banza cewa wai idan ka kaddara inda annabi yana fitowa a ganshi, me ya sanya bai fito ba a matsalar rabon gadon sai da Fadima da Sayyidina Abubakar? Me yasa bai fito ba a matsalar Siffin yayi musu hukunci a tsakani, ya rarrabe musu, sai ya taso ya zo wajen Shehu Tijjani da magana kaza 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 kaza? To wannan wata shubuha ce da shi malamin da za ka karanta littafin shi kawo. Ka yi haƙuri mana ka zo kanta tukunna sai mu yi maka bayani. Yi haƙuri ka zo kanta, ai kana kan hanya za ka zo kanta. Shubuha ce wadda shi ma malamin naka da za ka karanta littafin shi ya samo ta daga Alƙadi Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi. Amma kafin ya kawo wannan maganar daga shi wancan malamin nashi, ka ji da kyau, ka koma baya cikin littafin da zaka karanta mana, cikin hadiyar da zaka bamu. Kayi gaggawa, ban san ba abin da ya rikitar da kai ma kake irin wannan gaggawar. Ban san abin da ya rikitar da kai ma kake irin wannan gaggawar. Abin da ya ce wannan malamin, wannan alƙalin yana ɗaya daga cikin manya-manyan maƙiyan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, manya-manya ba wai ƙanana ba, haka in ji shi malamin naka ya faɗa. So da haka yanzu nan kana so ne mu ɗauki maƙiyin shaidar babban maƙiyi babba sosai. Kana so mu ɗauki shaidar babban maƙiyi saboda Allah malam Asadus Sunna, a gyara wannan tunanin ƙwarai, a gyara wannan tunanin. A gyara wannan tunanin, ba shakka wannan tunanin bai yi ba. Sannan kamar yadda na faɗa, ina so in yi da gaggawa, sai ka shigo maganar Yaƙutatul Farida, ka karanta wasu baitoci ta ka yi abin da ka ga dama, sai ka ce duka waɗannan baitocin su suke ƙara nuna a yi wa annabi rashin mutunci, su suka koya. Wallahi kana bani dariya sosai, kana bani mamaki, kana bani dariya, kana bani mamaki. Saboda in ka tashi ka kawo wannan kuma shi ke nuna cewa ka rasa wani nassin da zaka kawo daga ɗariƙar Tijjaniya wanda yake ƙasƙantar darajar manzo Allah, sai wanda yake ƙara girman darajar Annabi Muhammadu. Amma in ka kawo, ni mamakin da nake, masu sauraron ka baka tunanin za su sha zaka ba su mamaki haka har kai abun kunya a gaban su, wato baka tsoron kai abun kunya a gaban malaman masu sauraron ka. Mutane fa yanzu ba mahaukata bane, kana magana fa suna auna ka fa, kana magana suna auna ka. Asadus Sunna, yanzu a wannan baitocin da ka kawo, a ina ne aka rage darajar manzon Allah? Zan karanta su sai in ji inda aka rage darajar manzon Allah a ciki. Ka ce a ciki Al-Yaqutatul Farida ana ce karamatuhu kal hashari wal qatri wal hasa wa shimatuha ikhfa'uha ayyu khufyati. Yace karama Shehu Tijjani radiyallahu anhu tana da yawa, tana da yawa. Yace maganan yawanta ne, yace kal hashari wal qatari wal hasa, kaman a ƙwararruka a yawa, kaman yawan ruwa, kamar yawan duwatsu ko tsakonkwani, kamar yawan tsakonkwani. To wato wannan dai duka bayani ne yake na kwatanta yawansu. To anan ina maganan rage daraja annabi a cikin wannan baitin? Maganan karama Shehu Tijjani aka yi. Kana inkarin karama ne? To in kana inkarin karama, bari ka ji matsayinka, in ji Ibnu Taymiyya, in ji Ibnu Taymiyan ka. Yau zan faɗi Ibnu Taymiyya ne saboda abin ya shafe ku. Ibnu Taymiyya yace karamar waliyai gaskiya ne, waɗanda ba su yarda da ita ba sai dai mu'tazilawa. Saboda kai malam, kai ba mu'tazili ne? In dai kai ba mu'tazili bane ba, to Ibnu Taymiyya yace mu'tazilawa ne kawai su yarda da karaman wali ba, ma dukkan ahlus sunna jama'a sun yarda da karaman wali, sun yarda wali yana da karamomi. Wannan magana Ibnu Taymiyya kenan. Ni ko Ibnu Taymiyya bai gaya mun wali yana da karama ba, na gama saboda Qur'ani ya gaya mun kuma na yarda.
Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, in ji alqur'ani. So da haka maganar karama na gama da kai da wannan. Allazina amanu kanu yattaqun, ya ce lahumul bushra, abin da nake so in faɗa kenan, lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara daga Allah a wannan rayuwar ta duniya. Hadisan annabi sun fassara shi da ar-ru'ya saliha, kyakkyawar ru'ya, wanda annabi yake cewa ita ru'ya ɗin nan juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, yanki ne daga yanki 46 na annabta ita wannan ru'ya saliha ɗin nan. So da haka karamomin waliyai gaskiya ne, lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Har ma Allah ce ko waɗannan mutanen sun yarda ko ba su yarda, wala tabdila li kalimatillah, in gaya ma gaskiya haka Allah ce, ko Asadi Sunna yarda akwai karama ko bai yarda ba, Allah ce la tabdila li kalimatillah. Dan Asadi Sunna bai yarda akwai karama ba, Allah ce ba zan canza ba in fasa ba su karama saboda wasu sun ki, la tabdila li kalimatillah. Wannan shine abin da Qur'ani ya faɗa. Yaya ka ji ni ina ta kawo Qur'ani ko kitabu was sunna kenan? Kamar yadda na faɗa, mu da'awa ce ba ma yi, amma gaskiyar riko da kitabu sunna wallahi sai mu ku daina yaudarar mutane. Kuma lokaci na tafiya, ƙarya ku za ta bayyana, ƙarya ku za ta bayyana wallahi. Sai ya ce wa anta minal auladi lil hasani in tasab, ai in tasaba lil hasani, haƙiƙa kai Shehu Tijjani ya tabbata kana daga cikin nasaba, ɗiya na nasaba na al-Imam al-Hasan As-Sibti, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sai da Fatima. Kai lallai sharifi ne jikan sai na Hassan. Wa anta habibi warithi fil haqiqati, wannan kai haƙiƙa masoyina ne kai Shehu Tijjani, kuma kai ne warisina, magajina. Wannan tun da Shehu Tijjani malami ne, dan iza samitum anni shay'an fa zinu bi mizani shari'i, ya ce annabi ya ce masa kai magajina ne. To mu auna, mu auna yana yiwa ko bai yiwa, sai muka samu al'ulama'u warasatul anbiya, al'ulama'u warasatul anbiya inji Annabi Muhammadu. Ashe duk malami magajin manzan Allah ne. Ashe dan Shehu Tijjani ya ce annabi ya ga masa ni magajina ne, wannan damar rubuce yake a zahirin hadisai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa kana yaran nabiyya fi hali ya qazatin din da ka riƙa zaga wannan akan ta ka daɗe kana nanata ya qazatan, ya qazatan, ya qazatan. To gashi annabi ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Na ce gobe ka ƙaryata ni kace ba hadisi ba ne ko ba haka yake nufi ba, amma ka kawo da maganan annabi cewa ba haka ne hadisin yake ba, ko ba haka, ko annabi ya ce a fasarani fil yaqazati fasarani fil akhirati. Kar ka kawo maganan wani malami, dan ni har yanzu ban kawo maka ta kowa ba, ta Allah da annabi nake kawo maka. Yace walaysa yagibu anhu miqdara darfati, wannan kalmar ta walaysa yagibu anhu ta rudar da kai, wai annabi baya fakuwa daga Shehu Tijjani darfata ainin. Wannan ba ru'uyar ya kaza yake maganan rishin fakuwar da annabi ke, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum a cikin zuciyar Shehu Tijjani baya fakuwa. Wannan ne ma ta sanya har ya fara ganin shi ya kazatan din. Abin da ya rudar da kai kenan. Da yawan ku kuna da matsala, ba kwa fahimtar nassi, sai ku zo ku ta shirme da sunan ilimi, kuna daddone mutane murya kuma kin banza. Wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu, Shehu Tijjani yakan tambayi Annabi Muhammadu duk abin da yake so. Wannan ma ya daure ma kai ko? To ka koma wancan kisar hadisan Isra'i da Mi'raji. Ya aka yi da Annabi Musa da Khidir lokacin da Allah ya ce a ba da, ya ba Annabi Muhammadu sallah 50, da ya zo sama ta shidda me suka da Annabi Musa? Fira ce aka yi ta yi tsakanin Annabi Musa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa koma rage mutanen ka ba za su iya ba, annabi ya koma ya sake dawowa. Wai ka san me nake son in nuna maka a nan? Ai kana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati kaza kaza kaza. To Annabi Musa bai wafati ba, amma suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa koma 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 koma. Sannan a cikin kissoshi na Isra'i da Mi'raji, a hadisan da suka zo da labari, akwai hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi limanci da annabawan wannan, ya musu limanci mursalai su 16, a su 313 amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa tambayar wasu daga ciki kamar Annabi Isa, ya tambaye shi ya ce shin kai ne ka cewa nasaru su riƙe ka kawai ka ishe su, ba in na zo ba sai sun ba da gaskiya da ni ba? Ya tambayi Annabi Musa, kai ne ka cewa Yahudawa kawai in na zo ba sai sun anshi addini na ba, kawai ka ishe su? Me nake so in gama? Wa yasaluhu an kulli amrin yuridu. Yau ga annabi yana fira yana tambayar waɗansu wanda sun riga sun mutu an binne. Kai wani irin mutum ne kai?
In ka zo wannan karatun wata rana, dan Allah ya zaka ce mabiyanka? Kar ka tuna dai ka aje point din anan yau dai ga abin da ka gaya musu, ka ce duka wannan ƙarya ce, in mutum ya mutu ba a ganin shi a tambaye shi. Duka ka gaya musu wannan, riƙe wannan point din. Duk ran da karatu ya kawo kan nan, Allah sa in kai ka manta wani kar ya manta ya tuna, wai ga ta malam can baya fa ka taɓa gaya mana kaza kaza, sai mu gaya zaka ce ƙarshe dai fa buhitar da zika fa. Ka ruɗe ka kama yan buge-buge da yan dabaru dabaru, na san ku da shegiyar dabarar tsiya. Sai ku yi minti 30 kuna magana babu rabin aya, sai fira kai banza ƙarya wofi sakarkaru, astaghfirullah. So da haka wannan maganan a ru'uya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ta dame ka. Sai maganan karaman waliyi, karaman waliyai, ai wannan wani abu ne ko da yake na riga ma na wuce shi, ba sai na sake maimaitawa ba. Amma dai abinda sai da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta ji daga zancen Allah karama ce, dan ba annabiya bace. Abinda sai da Maryam ta samu na daga saƙon Allah ta hannun Jibrilu, wannan karama ce, dan ba annabiya bace. Kana ina da karamar wazirin Annabi Suleiman, ana atika bihi qabl an yartadda ilayka tarfuk. Da Allah gobe ka fassara mabiyanka wannan karamar. Shi Asifu bin Barkhiya annabi ne? Annabi ne? Amma ka diba tasrifin, daga Palestine ya tafi Saba, ya ɗauko gado ya kawo shi, ba a ƙibta ido ba. Ba a ƙibta ido ba. Qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waliyin nan na zamanin Annabi Suleiman ma, ba na zamanin Annabi Muhammadu ba, ba na kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ba, ba na ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila ba, a'a, waliyin zamanin Annabi Suleiman ya yi wannan tasarifin. Annabi ne? Da annabi ne sai mu ce mu'jiza ce. Daga Qur'ani na kawo wannan ko daga Jawahirul Ma'ani? Ga ta malam. Da Allah riƙa kiyayewa, ayi karatu da yawa da Allah, ba sai ana ta wani shirme da sunan ilimi ba, an tara gashi a haɓa ana shirme. Ka yayi ciyo da kake cewa wasu yara wai zaka fara da mu, zaka ruso manyan, shi yasa yau na maka lahaja mai zafi. Jiya ai kai magana mai dan sauƙi sauƙi, kuma daman yanda kai ne za mu maka. So da haka nike so in ƙara tabbatar maka da cewa karamar waliyai gaskiya ne daga cikin Alƙur'ani. Kar ka ɗauka ko wani littafi daban za mu ka maka. Mu zancen mu tsaya muna dogaro da wani littafi ya wuce, gaskiyar mu ta wuce mu tsaya muna wani dogaro da wani littafi in ba Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ba ƙananan mu, ba abun wasa muka ɗau addini ba. Da gaske muka ɗau addini, ba neman kuɗi ba, mu yi bana mu buga mata a account number, muna neman a riƙa kawo gudunmuwa za mu yi addini. Sai sun biya ka, hada buga musu wani account number a bayan bana su turo ma kuɗi. Macuci kawai. Sai a cikin baitocin har yanzu mu yi gaba. Shehu Tijjani cewa ma ahadun min awliyallahi kullihim yusakkinu sahabahu a aliya jannati. Okay, na wuce baitin wa ruhi tumiddul arifina wa auliya wa ruhun nabi tumiddu ahlan nubuwati. Yace ruhi na yana yi wa arifai madadi da waliyai, annabi ruhun shi yana yi wa annabawa madadi. Wannan me yake so Shehu Tijjani nuna maka? Har gobe har abada fifikon shi duk da zaka ji fifikon shi akan waliyai ne. Bai da hannu ko danganta kanshi lahaza da wani annabi ma balle annabawa. Fifikon shi yana nufin akan waliyai ne. Shi yasa ce wa ruhi tumiddu al'arifina wa auliya wa ruhun nabi tumiddu ahlan nubuwati. Sai ce wa ma ahadun min awliyallahi kullihim yusakkinu sahabahu aliya jannati biduni hisabin wal iqabi siwa ana. Yace duk a waliyai babu wani waliyi da zai shigar da sahabban shi duka cikin aljanna madaukakiya ba tare da hisabi ko uquba ba, ya ce sai ni kadai. Walau amilu fi zambi kulla jarimati, ko da kuwa sun aikata kowane irin aiki na zunubi, wannan ba zai hana su shiga aljanna ba. Ta ka zo inda abin fa da ji na san sai ka gyaɗa kai, to a bani amsa wannan. Kana zaton Jawahirul Ma'ani zan shiga in baka ansa ga ta malam? Wallahi mun wuce nan, wallahi mun wuce nan. Cikin hadisi zan baka ansa. Har wannan ko da sun yi zunubin da aka ce da Shehu Tijjani ce hadisi ne ya karanto ma, In ma dai ka jahilci hadisin, in ma kuma ƙiyayyaka da Shehu Tijjani ya hana ka koma ka kalli abin da hadisin yake nufi. To amma bari ne in karanto maka shi. Hadisin Imamul Bukhari ya ruwaice shi, hadisi na 5827. Daga wa? Daga Abi Zarrin. Bari in karanto ma hadisin. An Abi Zarrin radiyallahu anhu qala ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa alaihi thawbun abyadu wa huwa na'imun, thumma ataituhu wa qad istayqaza faqala ma min 'abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala al-jannata. Qultu wa in zana wa in saraqa? Qala wa in zana wa in saraqa. Qultu wa in zana wa in saraqa? Qala wa in zana wa in saraqa. Qultu wa in zana wa in saraqa? Qala wa in zana wa in saraqa. Ala ragmi anfi Abi Zarrin. Wa kana Abu Dharrin wa qala wa kana Abu Zarrin idza haddasa bi hadha qala wa in ragima anfu Abi Zarrin. La ilaha illallah. Barka ji fasarar hadisin malam. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma aqallatil ghabara wa ma azallatil khadara asdaqa lahajatin min Abi Zarrin. Inji Annabi Muhammadu ce tunda ƙasa take ɗaukar nauyin wani halitta, sama take wa wata halitta rumfa, ba su taɓa ɗaukar nauyin mai ba su taɓa sa wani mai gaskiyar Abu Zarrin a tsakiya ba. Wato tsakanin sama da ƙasa tun da ake ba a taɓa mai gaskiya Abu Zarrin ba. To shi ya kawo wannan hadisin. Sai ya ce na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yana sanye da farar tufa, kaji har tufar da ke jikin Annabi ma sai da ya sa ya faɗa. Ya ce sai na iske shi yana bacci, sai na koma sai na sake zo mai, sai na iske ya tashi. Bayan ya tashi kenan ya dawo. Ya ce sai Annabi yake ce mun ma min abdin, babu wani bawa da zai ce la ilaha illallahu. Ka ji kalmar la ilaha illallah, duk bawan da ya ce la ilaha illallahu summa mata ala zalika, kuma ya mutu da wannan la ilaha illallahu, to wannan bawan zai shiga aljanna. Kawai haka Annabi ce. Sai Abu Zarrin ya ce ya Rasulullahi, ko da barawo ne mazinaci, menene barawo, menene sata, hukuncinta, menene zina, kabira ce ko ba kabira ba ce? Kabiratun min al-kaba'ir, manya manya ne, kabirai ne, manyan zunubai ne, kaba'ira ne. Amma sai tambaya ko da yayi zunubai manya manya irin sata irin zina? Annabi ce ko yayi sata yayi zina. Abu Zarrin ya sake maimaita ce ya Rasulullahi, zina fa da sata, ko yayi zina yayi sata? Annabi ce ko yayi zina yayi sata. Ce sai dan tambaya a na uku, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa in zana wa in saraka ala ragami anfi Abi Zarrin. Kai mutumin nan fa Abu Zarrin tsaka jin gaya ma zai shiga aljanna ko mazinaci ne barawo, kuma ko Abu Zarrin ya so ko bai so ba, bisa tilas ɗin Abu Zarrin sai ya shiga aljanna. Abu Zarrin sai kai idan yana haddasa hadisin sai yakan ce wa in ragima an Abu Zarrin, a bisa turmuza hancin Abu Zarrin mutumin nan zai shiga aljanna. Da Allah dan Annabi, a duk cikin al'umma su wane ne ma ina tambaya adalci, ni asali suna ko baka ba ansa ba, na san masu kallo na da saurare na za su bani ansa. Su wane ne ake cewa yan la'ila dan Allah, yan ɗariƙar Tijjaniya mu ko yan Shi'a ko yan Izala? Saboda la ilaha illallah nan da Annabi ya faɗa, mu a cikin jama'a ba mu muke kiran kanmu ba, mu a cikin jama'a ma yan la'ila ake ce mana. To wannan yan la'ilan su ne Annabi ce ko mi suka yi za su shiga aljanna, kuma ko Abu Zarrin ya so ko yaƙi, balle ma wani magana asali sunna ka ji fa, ko Abu Zarrin ya so ko yaƙi, ba magana asali sunna ba. To wannan maganar Shehu Tijjani ita ce yake nuni gare ta, ita ce yake nuni gare ta. Asali sunna bai faɗe ta da san zuciyar shi ba. In ka ƙaryata shi, ka ƙaryata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da zai tabbatar maka cewa mu din ne, dan mu ne da aka faɗa muka yadda. Ka san Allah na da wata hikima. Idan Allah ya niyya zai haramta maka wani matsayi, sai ya sanya maka kin abin a rai. Yanzu kai in aka ce maka zaka shiga aljanna, kai dan aljanna ne ko me kai, zaka ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ma'ana baka yadda da wannan hadisin ba. To tunda ka ƙaryata Annabi, ya bambancin ka da wanda ya ƙaryata tashin kiyama? Shi ma ba annabin ne ya ƙaryata ba? To amma mu da Annabi ya faɗa cewa lalle yan la'ila za su shiga aljanna ko mi suka yi, muka ce mun yarda ya Rasulullahi. Kuma mu yanzu mun ma ɗauki la ilaha illallah nan mun riƙe, za mu yi ta yin ta da yawa don mu samu wannan ramanar. Shine Shehu Tijjani ke magana. Asali suna dan Allah ayi adalci, a riƙa karatu, a riƙa karatu. Sai Shehu Tijjani sai mai ya kutu farja sai ce fala tattakil wa amal bi hayyi Muhammadin fa kullum muyassarun lima fi sahifati. Sai ce amma duk da haka Kar ka yi ittikali kuma ka zauna ka daina aikin dan jin cewa zaka shiga aljanna ko ya kai. A'a, ka tashi ka yi riko da koyarwa Annabi Muhammad. Ka ji fa, duk da haka duk ɗan Tijjaniya kuma da kaga ya zauna ya dogara da cewa kawai ai shi zai shiga aljanna saboda wannan hadisin na Annabi kawai shikenan. Shehu Tijjani ce a ba haka ba ne, duk da haka ka yi aiki, wala tattakil, kar ka zauna kawai ka ce shikenan ai ni ba sai na aiki ba, na samu garanti. Shehu Tijjani ce kar ka yi. Ka ji mamaki, kana nufin to Shehu Tijjani to ai gashi shi ma ya warware hadisin. A ba warware hadisin ba, wani hadisi kuma ya samu, ilimin nasu da yawa ne ai. Shi kuma wannan ya koma a cikin hadisin Bukhari, shi ma shi ku hadisin na Anas bin Malik ne ya ce, bari in karanta ma hadisin. Hadisi ne na 128 a Bukhari kuma na 32 a Muslim. Abinda hadisin yake cewa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa Mu'azun radifuhu ala rahli qala ya Mu'az ibn Jabal qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daik qala ya Mu'az ibn Jabal qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daik qala ya Mu'az ibn Jabal qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daik ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nari. Qala ya rasulullah afala ukhbiru bihi an-nasa fayastabshiru? Qala idhan yattakilu. Wa akhbara biha Mu'azun inda mautihi ta'assuman. Hadisin abin da ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan abin hawan shi kuma ya goyo Mu'az bin Jabal akai, ya goyo shi a bayan sirdin shi. Suna tafiya sai manzo Allah ya ce Mu'az bin Jabal, manzo Allah ya ce na Mu'az ya amsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce labbaika Rasulullah sallallahu alaihi, sai da ya kira shi su uku, sai ya ce masa babu wani mutumin da zai shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yana mai gaskatawa da zuciyar shi sai Allah ya haramta shi akan wuta. Allah ya sanya shi ya zama haramun da ya shiga wuta. Sai Mu'az bin Jabal ya ce ya Rasulullahi, wannan ya kamata shin ka ban dama in yi ta faɗa wa mutane dan yi zai musu albishir? Sai Annabi ce a'a, kar ka faɗa musu, dan in ka faɗa musu yattakilu, za su tsaya kawai su ittikali da wannan hadisin su daina aiki, saboda kar ka gaya musu. Anas bin Malik ya ce Mu'az bin Jabal ya faɗi haka ne lokacin da zai mutu ta asuman, dan gudun kari ya je ya mutu ya bar ya tafi da wani ilimi, ya ɓoye ilimi, zai samu zulmi. Sai ya faɗe shi, da ya faɗe shi ma ta asuman ne, bai sani ba faɗin ya zama daidai ko bai zama daidai ba, dan yana cikin tarko guda biyu. In ya faɗa ya bayyana abin da Annabi ce kar ya bayyana, kuma in ya mutu da shi ya tafi da wani ilimi wanda ya samu daga manzo Allah, shi yasa sai dai ya faɗa dai kawai ta asuman. An fahimta? To wannan shine amsar tambayar ka ko kuma dalilin faɗin shi da yake cewa a fala tattakilu amal bi hadi Muhammadin. Sai cewa bashir muhibbina bi kulli sa'adatin, wa bashir muhibbina ko muhibba na, duk za a iya karantawa. Bi kulli sa'adatin, ka yi wa masoyinmu ko masoyanmu bushara da dukkan babban rabo, wa khairu wilayatin, da mafi alkhairin wilaya, qubailal maniyyati, kafin su mutu. Menene wannan? Shine cikawa da imani. Cikawa da imani. Saboda me? Suna cikin ahli la ilaha illallah, kuma ga hadisi ya tabbatar ko me suka yi na zunubi za su shiga aljanna. Izan ashe ko da ma suna zunubin, kafin su mutu Allah zai taimake su da su tuba, dan wannan alƙawarin na Allah ya cika a kansu. So da haka shine sai Annabi sai shi ya ce to wannan sa'ada din shine ko da masu zunubin ne za su tuba daga zunubi, in ma marasa zunubin ne dai duka za su haɗu su cika da imani. Wannan shine ma'anar kulli sa'adatin wa khairi wilaya, dan babu wilaya da ta kai ka cika da imani, babu. To wannan shine ma'anar, kar ka ɗauka wani abu ne daban a can Malam Asadu. Sai ce wa man sabbana wa lam yatum mata kafirin fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Wannan ma ya tayar ma da hankali, duk wanda ya zage mu in bai tuba ba zai mutu kafiri. To wannan kuma kar ya dame ka Asadus Sunna, kar ya dame ka. Abinda kenan Shehu Tijjani yana so ya maida mu zuwa ga hadisin Bukhari wanda Abu Huraira ya ruwaita, shine hadisi na 6502. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hadisi ne kudusi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, duk wanda ya gaba da waliyina ya sani ya zama abokin yaƙi na. Da Allah, abokin yaƙin Allah musulmi ne ko kafiri? Bari fa ka ji, ba abokin yaƙin Allah ba, ko abokin yaƙin Annabi Muhammad ka zama kafiri ne kai. Dan Annabi baya yakan wanda ba kafiri ba. To balle Allah, abokin yaƙin Allah ai kafiri ne. To duk mai kin waliyi, mai gaba da waliyi kafiri ne, ya zama abokin yaƙin Allah. So da haka in bai tuba ba lalle zai mutu yana kafiri, dan wanda ya mutu yana yaki da Allah ai ya san inda ya shiga. So da haka Shehu Tijjani ko waliyi ne, wannan ba ma buƙatar ka yarda ko baka yarda ba, dan da duk abin da ka yarda da shi yake zama addini da an samu matsala. So da haka ba wai duk abin da ka yarda da shi ne yake zama addini ba, in dai Allah ya yarda da abin, manzo Allah ya yarda da shi, shikenan ba komai, ko da kai baka yarda da shi ba. To Shehu Tijjani Allah ya maida shi waliyi, wannan kam ya tabbata. So da haka babu wani dalili, a alamomin da Allah ya faɗa na waliyi sun tabbata ga Shehu Tijjani. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Shehu Tijjani yana cikin allazina amanu wa kanu yattaqun. So da haka ya shi ya tabbata waliyi. Kuma akwai hadisin sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne. So da haka wannan ya tabbatar da cewa shine magana da Shehu Tijjani ke nufi wa man sabbana illam yatum mata kafiran. Sai a baitin da ka faɗa wanda ka jinjina hankalinka ya tashi sosai akai, ya ce kace daga wannan ne 'yan ɗariƙa suka samo zagin annabi ko rena daraja annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kace wa fil jannatil ulya lahu arba'una min maqamatil anbiya'i min ghairi ribati. Wannan baitin ya firgita ka cewa idan aka shiga aljanna madaukakiya, Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da wani makami na annabi 40. To abin da nake so in gaya ma wani a nan, akwai wata hikima, akwai wani ilimi a nan. Ilimin shine daidai cewa maqamatul anbiya'i min gairi ribati, da ya so zai iya cewa fil jannatil ulya lahu arba'ina min maqamatul mursalina min gairi ribati, sai ce maqamatul anbiya'i min gairi mursali. Ka san dalili? Dan ya nuna ma da ilimi yake abin. Hadisin annabi ne wannan, hadisi ne shi ma. Kai, wato gaskiya Shehu Tijjani ya kai abin da ya kai radiyallahu anhu. Daman ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fa ma wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Ko to ka gani duk abin da ya faɗi yanzu har wannan ɗin da kake gani yayi girma, bari mu fiddo maka shi a hadisi, wanda hadisin na abin da ya burge ni, babban mai halatta muku da haramtawa a hadisai shine Albani ya fitar da shi cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, ya fitar da shi cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha na Albani. Hadisin shine yana da marwaita da yawa, Imam Ahmad ya ruwaice shi, Al-Hakim ya ruwaice shi, Ibn Hibban ya ruwaice shi, Al-Haisami ya ruwaice shi, Al-Munzari ya ruwaice shi, da marwaitoci da dama daga wajen hadisai irin Abu Malikin Al-Ash'ari, irin Abdullahi bin Umar, irin Abu Hurairata da sauransu. Abinda hadisi yake cewa, zan kawo maka riwayar da ta zo daga Abu Malikin Al-Ash'ari. An Abi Malikin Al-Ash'ari radiyallahu anhu فذكر الحديث إلى أن قال ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قضى صلاته أقبل علينا بوجهه فقال يا أيها الناس اسمعوا وأعقلوا واعلموا أن لله عز وجل عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم النبيون والشهداء على منازلهم وقربهم من الله. فجسى رجل من الأعراب من قاسية الناس وألوى بيده إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ناس من المؤمنين ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء على مجالسهم وقربهم أن اتهم لنا حلهم لنا يعني صفهم لنا شكلهم لنا. فسر وجه النبي صلى الله عليه وسلم بسؤال الأعرابي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم ناس من أفناء الناس ونوازع القبائل لم تصل بينهم أرحام متقاربة تحابوا في الله وتصافوا يضع الله لهم يوم القيامة منابر من نور فيجلسهم عليها فيجعل وجوههم نورا وثيابهم نورا يفزع الناس يوم القيامة ولا يفزعون وهم أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. In fasara ma kana so? To hadisin daga Abu Malik al-Ash'ari ya ce ya faɗi maganan labari ne dogo, sai ce daga ciki bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah sai ya ce ya ku mutane, ya juyo da fuskar shi zuwa ga jama'a sai ce ya ku mutane ku saurara kuma ku sa hankali kuma ku sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu bayi. Wannan bayin ku sani ba annabawa ba ne ba shahidai ba ne, amma in aka je lahira saboda matsayinsu da kusancinsu da Allah, annabawa da shahidai suke kwaɗayin samun wannan matsayin nasu. Ka ji dan Allah daga bakin Annabi Muhammadu. Dan Allah wannan hadisin ina roƙon mutanen Asadi Sunna gobe ne tambaye shi ce wannan hadisin da na kawo ƙarya nake, babu shi, ƙirƙiro shi na yi ko da'ifi ne, ya gaya muku. Kuma in ya ce muku akwai hadisin to ya fassara muku shi, in ni na yi kuskure cikin fassara shi ya fassara muku ko shi da kanshi ya fassara muku.
Mutane ne ba annabawa ba, ba waliyai ba, amma saboda kusancinsu da matsayinsu da a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, annabawa da shahidai suke gurin ina ma sun samu wannan matsayin nasu. Shi ya sanya a can baitin bai ce minal anbiya ba, minal mursalin, sai ce minal anbiya, saboda hadisin da anbiya'u ya zo ya gabi tuhumul anbiya'u wa shuhada, in ji Annabi Muhammadu. Wannan hadisin sai ya sanya wani balaraban ƙauye abun ya bashi mamaki, ya taso ya zo ya duka gaba Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulullahi, a samu mutane ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma kuma a ce da annabawa da shahidai suna sha'awa, suna kwaɗayi, suna gurin ina ma su suke da matsayin da suke da su. Annabi ce ƙwarai kuwa. Sai ce to ya Rasulullah, siffanta mana su, waɗanne irin mutane ne? Sai ce wasu mutane ne waɗanda suke haɗuwa gama gama ne kawai, ba dangi ba ne su, in suka haɗu ma gamayya ce kawai, ƙabilun ma ba lallai sai an sani ba, shine afna'in nasi, wato mutane ne za su haɗu ba ko ƙabilunsu ma daban da ba za ka iya ganewa ba, wannan ƙabila kaza ne, wannan ƙabila kaza ne, ba za ka iya ganewa ba. Da ƙabilu da ƙabilu mabambanta za su haɗu su so junansu dan Allah. Ka lura da kyau, ka ga yadda muke son junanmu dan Allah, ka ji siffar. Siffar shine masu son junansu dan Allah, ba su yi izalar Kaduna ko Jos ba, ba su yi mu salafiya ba ne, dan salafiya, dan izalar Kaduna ba, izalar Jos, dan izalar Jos ya ce dan izalar Kaduna munafiki da sauransu, ba su yi ba, suna son junansu. Sai ce to su ne masu son junansu, wata safau kuma suka tsarkake zukatansu. Sai ce to waɗannan Allah zai sanya musu wani mumbari a rana a filin tashin alkiyama, mumbarin haske, ya zaunar da su a wannan mumbarin, fuskokinsu haske, tufarsu haske. A ranar mutane suna tsorata, su ba sa tsorata. To kaji ya gabi duhumun nabiyuna ko ya gabi duhumul anbiya wa shuhada, matsayin da za su samu, matsayin da za su samu, annabawa ma suna kwaɗayin wannan matsayin, suna ina ma su ne a gurin, in ji Annabi Muhammadu. Ce ƙarya ake, ce ƙarya ake, kuma ka ƙaryata hadisin, kuma gobe ka dawo ka ce kana faɗa da wasu suna zagin annabi, kai kuma gashi ka ƙaryata hadisi. A gurguje, wannan shine amsar tambayoyinka daga Aliyaku Farida, kuma na gode wa Allah da ya tabbata duk abin da ka kawo mun kawo shi daga hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisi sahihi ba da'ifi duk cikin hadisan da na kama, wanda ma wasu suke ƙoƙarin da'afa shi saboda wasu dalilai da wani rawi da aka samu a ciki, shine hadisin man adali waliyan. Amma man adali waliyan shaharar shi ta kai sun kalli shaharar shi ya wuce ka'idan da'ifi, duk da akwai waɗanda sun yi ƙoƙarin maida shi da'ifi saboda wasu dalilai, amma banda shi dukkan hadisan da na kama sahihai ne. Da Allah in ƙarya nake gobe sai kai bayani in ji. Sai ka ƙare ka ce to zaka shafa kanmu da baitin Shehu Ibrahim. Kuma an zo daidai lokacin da lokaci ya ja, amma dai ina nan duk da haka sai na maka bayanin shi. Shi kace jiharan laqitul Mustafa bi uruji ila Allah min dhal kauni waqta khuruji. Jiharan laqitul Mustafa bi uruji ila Allah min dhal kauni waqta khuruji. Na farko zan ma gyara, dan na ji ɗazu kana faɗa cewa wai suna ɗauka hankalinku da cewa na yi kuskure a Arabiya kaza kaza. Eh to nan ba ma kuskure a Arabiya ba, ka bata mana ma'anan abin da Shehu ya faɗa. Kana ilallahi minzil kauni, ba minzil kauni ba ne ba, ba minzil kauni ba, mudafun mudafun ilayhi ba ne, min hazal kauni ne, min za'al kauni. So da haka min hazal kauni ne, ai waqata khuruji min hazal kauni, waqata khuruji min hazal kauni. To da kake maganan jiharan kana ta faɗa kar a muku tawili, bar ma in ƙara ma da wani baitin wanda yafi wannan ma in ƙara maka a cikin diwanin wanda Shehu tabbatar ya ga Annabi jiharan, ba damuwa ba ne. Shehu yana ganin Annabi, magana ce ta matsalar ganin Annabi, mun riga mu wuce maganar ɗazu. In kuma kana buƙatar mu sanya maka halka guda mu kawo maka har maganganun malamai in shi kake so, in na Allah da na annabin ba su ishe ka ba. Na Allah dai gashi ya tabbatar ya tada Annabi Muhammadu, annabawa sun haɗu, in wannan bai ishe ka ba, hadisin marra'ani fil manami fa sayrani fil yaqzati, in bai ishe ka ba, maganganun malamai kake so ba na Allah da annabi ba, na malaman ma muna da su, in su kake so mu gaya maka sai mu gaya ma, mu bar na Allah da annabin mu kawo mana malamai, in su kake so ba za mu gaya maka. Shehu a wani guri ma yana cewa ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqzatan bi bariza.
Hal zakal mahallu mahalluhu, in ji shi radiyallahu anhu a cikin Saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu, yana cewa ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqzatan bi bariza har zakal mahallu mahalluhu. So da haka maganan cewa shi Ibrahim ya ce ya ga annabi haka nan ne, ba wani tawili, haka nan ne malam. In kana so ka ƙaryata ganin annabi, ka ƙaryata gobe mu haɗu, ka fito ka ce kai kana challenging da duk wanda ya ce maka ya ga annabi ƙarya ke, ka fito ka faɗi wannan gobe in ka isa. Za ka yi karatu gobe, Allah sa gobe kar ka a ƙiya mana tarihin kuma da kace ka ce za ka ba da tarihin a Taqiyuddin Hilali. Zan zo kan maganar tarihin. To lalle jiharar laqitul Mustafa haka yake, ba wani tawili. Shi Ibrahim ya ce ya ga annabi Muhammadu. Bayan wannan ma na ƙara maka da wani baiti can inda yake cewa ra'aitu rasulullahi na jaharan wa yagzatan bi bariza har zakal mahallu mahallu. Wannan babu wani tawili, mu a wurin mu haka nan ne kawai. Shi Ibrahim ya ga manzo Allah kuma dan ana gani, yes, wannan ba wani tawili. In zaka dawo gobe kai duk abin da ka faɗa ka faɗa. Shehu Tijjani ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jaharan wa yaqzatan, Shehu Ibrahim ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jaharan wa yaqzatan, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga sauran annabawa jaharan wa yaqzatan. Ba wani iskali mu a gurin mu. Kamar yadda ya tabbatar kuma shi annabin cewa bayan ya wuce in dai kai mafarkin shi zaka iya ganin shi ido biyu, man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqzati. Mu ba ma ƙaryata annabi, in annabi ya faɗa yadda muke yi. Kaji Asadu, eh, ni ba zan ce maka faru ba, amma in ka matsa mu wallahi ni ma faru zan riƙa ce maka. Saboda haka sai kuma cewa bi uruji ilallahi min zal kauni waqta khuruji, uruji ilallahi ai fafirru ilallahi inni lakum minhu nadhirun mubin. Da magana na Ibrahim inni zahibun ila rabbi, ita ce shi Ibrahim yake gaya maka. Saboda haka ba wani iskali, fafirru ilallahi inni zahibun ila rabbi sayahdin. To menene bako a ciki? Kuma ina so ka tafi can ƙarshen baitin, zaka iske wannan magana ce tasu ta arifai, magana ce ta ruhi ba jasadi ba, ta ruhi ba jasadi ba. Shehu radiyallahu anhu a can ƙasar baitun yana cewa talaqahu minni kullu ruhin mujarradin. Yace wannan liqa'u din da ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bir ruhi ne, talaqahu minni kullu ruhin mujarradin safa waqtuhum wal amru ghairu mariji. Kaji, so da haka wannan ba muhallin ka ba ne. Da ƙarshe ina gana kusa gama maganganunka, sai dai ina so in nabbahar da kai abu guda biyu da shi zan rufe. Abu na farko, ka ji da kyau mal Asadi Sunna, duk abin da za ka yi, ka yi taka tsantsan da abin da za ka faɗa. Don na gaya maka ka ƙara wasa kwakwalwarka, ka wasa a tunaninka, akwai matsala a gaba, akwai matsala a gaba. Ka san dalili? Za mu bi ka a hankali cikin littafin da kake son karanta. Wannan littafin tuni mun riga mun gama da shi, amma za mu bi ka a hankali. Ka sani muna riƙe da littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Bar in baka sata ansa, babin shi na 33 na ƙarshe akwai maganganun da muka jawo layi, za mu jefe ka da su, za mu tsare ka da su, sai ka ba mu ansa. Yanzu mu kake imtihani, ka gama duka, ka gama duka. Mu wannan ga imtihanin muna warware maka shi da aya da hadisi, kai kuma za mu zo maka da tambayoyinmu, amma zan baka sata ansa. Ka san a hannunmu akwai Ihya'us Sunna Ikhmadul Biɗa na Shehu Usmanu, akwai littafin Al-Ajibatul Muqarrara an al-As'ilatul Muharrara daga ko Al-Ajibatul Muharrara an al-As'ilatul Muqarrara wanda aka fi sani da shi Sumas na Shehu Usman Dan Fodiyo, muna da shi, muna da tambayoyin da za mu jefe ka da su a ciki. Akwai littafin Al-Uqud Durriya na Ibn Abdul Hadi, muna da tambayoyinmu da yawa a cikin wannan littafin. Tafiya ka gama naka tukuna, yanda ka tsare mu muke baka ansa, wallahi za mu sanya ka a lungu sai mun kunyata ka a gaban jama'a ka da wannan littafin naku. A wannan biyu namu ne, Shehu Usman Dan Fodiyo ne, na Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Nakun da nake magana, muna da Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, muna da Madarijus Salikin na Ibn Qayyim, muna da Al-Uqud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Ka san abin da ke ciki, in ka isa ka fito ka karanta wa mabiyanka wannan abin da ke ciki. Yanzu ba zan kawo su ba, dan yanzu kana mana imtihani ne, za mu gama ga imtihani, ka dai ji irin yadda muke baka ansa ko ka bi a hankali. Sai magana da kake yi cewa a duk abin da shehannanmu suka faɗa kawai haka muke bi. Kalli wannan littafin Jinayatul Muntasibul Ani, Jinayatul Muntasibul Ani fi ma nasabahu bil kadhib li Shaykh Tijani. Kaga wannan littafin Shehu Alqadi Ahmad Sukair ya rubuta shi. Littafi ne wanda yake da shafi 400 da ɗoriya. Ka san akan me yayi shi? Ƙarairayin da aka wa Shehu Tijjani.
Shine ya ware ya bayyana guri kaza an wa Shehu Tijjani ƙarya, wuri kaza an wa Shehu Tijjani ƙarya. Dan mu gaya maka, mu ba komai ake ce mana Shehu Tijjani ya faɗa ba muke ansa ba, komai muke ansa ba, sai wanda muka ɗora shi a mizanin shari'i. Fa ma wafaqa fa khuzuhu, ma khalafa fatrukuhu. Da kake cewa wai mu ba ma mu tashi mu harara abubuwa, gashi kai mana adalci. In baka da wannan littafin, ka neme shi ka saya. Zaka ga ba duk abin da ake nasabta wa Shehu Tijjani muka yarda da shi ba, ba duka ba ne, ba duka ba ne. Littafin da aka hada shafi 400 da wani abu, duka ƙarairayi ne da aka liƙa wa Shehu Tijjani, aka bi diddigin su aka gano ƙarya ce. Dibi littafin. Sai tarihin da kace zaka ba mu gobe, ina roƙonka dan Allah, idan ka tashi ba mu tarihin Taqiyuddin Hilali, kar ka manta da labarin a ciki, ka tabbata ka ba mu labarin auren shi da diyar Muhammad Amin Ashingidi. Ka fito ka faɗa mana wannan auren nashi na cikin tarihi na gobe, ka fito kai magana akan wannan auren. An sayi mutum, an bashi kuɗi, an bashi mata don a canza masa tunani. Ka fito ka mana magana wannan auren. Sannan ina roƙon har yanzu, in ka zo za ka ba mu tarihin Taqiyuddin Hilali, kar ka manta akwai wata wasiƙa shi da ya rubuta wa Alƙadi Ahmad Sukairi ranar 5 ga watan Rabi'is Sani 1340. Tattaro mi ya faɗa a ciki, ka zo mana da maganganun da ya faɗa. Akwai wannan wasiƙar. Sannan kar ka manta da wasiƙar da ya sake rubutawa shi Sukairaju, wadda ya rubuto ta yana Jazair, daga wani gari Mashariya. Ya rubuto wasiƙar daga Mashariya a Jazair, shi kuma shekara a Rabi Sani, 2 ga watan Rabi Sani 1339. Kawo mana ita, ka kawo, kar ka ƙetare baka kawo mana abubuwan da ya rubuto Sukairaju a ciki ba. Sannan da wadda ya rubuto ta ita ma ranar 30 ga watan Ramadana 1339, ita ma kar ka manta, ka tabbata ka kawo mana. Sannan in za ka kawo tarihin shi, ka kawo mana baitoci da ya yi na yaban Shehu Tijjani. Akwai wasu baitoci da ya yi na yaban Shehu Tijjani, ka faɗi abubuwan da ya faɗa a ciki. Ukhayya fadarkan nausu hal anta sami'u fada'ila habrin tashtahi hal masami'u fada'ila habrin ammara albarra bahruhu wa kullu jamalin fa huwa nahwahu raji'u wa zaka Abul Abbas Ahmadu man gada gazalata sahwin nuruha alkullu wasi'u. حنينيك يا ختم الولاية كلها، عبيدك مطروه لبابك قارع، إلى بابك الأسمى رفعت شكايتي، ووجهي بذلي أصفر اللون فاقع، بباحة داركم أروه وأغتدي، أسى نظرة منكم بها أنا قانع، وأنت يمين الله كرم مدجج، إذا ما دعاك المستجيس تسارع، وعندك ترياق لكل مضرة يداوى به شاك إليك وضارع، وحاشاك أن يبغي جوارك خائف فيبقى مهانا أو يروعه رائع. وأزكى صلاة والسلام على النبي وآل وصحبه ومن هو تابع، وسيدنا المكتوم أحمد ما شدا أخو شجن قد زعزعه الزعازع، وأنشد والوجد الشديد يقوده أخيا فدرك النوس هل أنت سامع. Ka zo mana da wannan, kar ka manta. Akwai shi masu saurare na, kar ya muku rufa rufa, in bai zo muku da wannan wasiƙun ba, to bai ba ku tarihin Taqiyuddin Hilali ba. In bai zo muku da wannan, akwai a nan, in shi ya san me nake nufi, ai ya san me nake nufi, ya zo muku da su. Da inda yake cewa khalilai ya uja khalilai ya uja bi ila haisu hallati su'adu fa innal bayna akhlafahu allati jamaluka yahlu lil uyuni kama halat tariqu imam al arifin al ajillati laqad sarat ar rukbanu sharqan wa maghriban bi fadli Abil Abbasi akrami qudwati adaa sanahu fil magharib kulliha wa fil mashriqaini qad tajalla bi qudwati laqad balaga shaykh at-Tijani Ahmad maqaman ta'ala fil ala'i li dhirwati min al Mustafa qad kana tartibu wurdihi fasara li ahli sidqi aw thaka urwati safiyu nabiyil alamin Muhammadin salamun alaihi bil ashi wa ghudwati أما بحره فوق البحور جميعها ففاز جميع التابعيه بحظوتي فلم نر قطبا كان للكل خاتما سوى شيخنا الذي فتوه جمتي. Karka manta ka zo mana da wannan. Haka zalika ina roƙonka da ka kawo mana wata ƙasida ita ma da yayi a darihin al'arif billahi a Sayyidi At-Tahir Butiba a Tilmisan, yake cewa haza darihu abil khairati man khalafa bainal wara sayyidal aqtabi wash shurafa الخاتم الفرد من جلت فضائله وبعضها أعجز الأقلام والصحف، إمامنا أحمد التجاني سيدنا ساقي الأكابر والأقطاب والخلفاء، عن الولي الذي شاعت مناقبه الطاهر الزاهر المستكمل الشرفا، ذاك ابن طيبة قطب العصر من شرق شمس الهداية منه حينما اغترفا، سقاه غوث الورى من كأس خمرته ففاض من بحره ما قد حلا وصفا، له الكرامات أعين من يعددها وفضله معجز لكل من وصفا، فانهل فديتك من مدامه نهلا من مدامه، فانهل فديتك من مدامه نهلا يسر لك الدهر عبدا بالوفا اتصفا. يا سيدي يا أبا الخيرات يا أملي العبد في بابكم بالذل متصفا، إن تولني كرما فأنت معدنه فقبل ذا لست يا مولاي منصرفا، عليك رضوان ربي كل آونة ما غرد الطير في الأفنان وانحرفا. Muna da rubuce-rubucen Taqiyuddin Hilali da rubutun hannun shi, da rubutun hannun shi, da rubutun hannun shi. Mun san waye Taqiyuddin Hilali tas. Saboda haka in ka tashi ba mu tarihin shi, ka kuskura ka mana ƙarya, zan tona ma asiri. Wallahi zan tona ma asiri. Ka kuskura ka ɓoye mana wani abu a tarihin shi, dan tas muke kallon shi. Bari in gaya ma wani abu. Ka gani nan, tafiyar da zan yi daga nan zuwa kabarin shi bata wuce ta minti 40 ba a mota. Daga nan zuwa kabarin shi, yana nan kwance a Darar Beza a Casablanca. Tsakaninmu da shi bai wuce kilomita 60 ba ko 50 da wani abu. Inda aka haife shi Sijilmasa, tsakaninmu da shi bai wuce kilomita 500 ba da ɗan wani abu, 563 daga nan inda nake, daga nan inda nake 563 da mita 100 tsakanina da Sijilmasa, inda aka haifi Hilali, Taqiyuddin Hilali. So da haka na san waye Taqiyuddin Hilali, na san yawon duniyar da yi, kuma ina da rubutu kasa sai da muka je muka binciko rubuce-rubucen shi da waɗanda da hannun shi da abubuwan da suka faru tsakanin shi da malamin shi Alƙadi Sukairiju na hubbun riyasatin nan da ake cewa hubbun riyasati ashaddu aiba, da abubuwa da yawa. Sannan da wasiƙar, bari kuma bari ka ji, har da ya koma izalar tashi ya je aka bashi kuɗi, bari ka ji wasiƙar da ya aiko wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Maɗaɗayin ƙasidar ya ce: fa'alamu annani alal ahadi baƙin hafizun wuddakum liyawmit talaqi. Ya ce: fa'alamu annani alal ahadi baƙin hafizun wuddakum liyawmit talaqi. Wannan fa bayan ya koma ɗan izala shi ya ce: laisa yuslini an takunu bi garbin wa ana qatinun bi ardil iraqi. Bayan ya koma Iraq ya zama abin da ya zama. Ya ce: la wala annani gadautu ganiyan an i'anatukum bizil afaqi wa jafautu ma kana yajma'una min mazhabin wa tariqatin bi talaqi wa taba'atu nabiyya la abtagi minhu badilan min safilin awraqi. Zuwa ƙarshe abin da ya sake nanata da ƙarshe ce: kaifa ma shi'tumu fakunu fa inni hafizun ahadakum liyawmit talaqi. Abin da yake gayawa waɗanda yake cewa mushrikai, kar ya wasa da hankalinku mana. Har ya mutu yana son intijaniya, har ya mutu. Gashi ya faɗa: haisu ma shi itumu fa kunu fa inni hafizun wuddakum liyawmit talaqi. Ina son ku daga nan har in mutu. Yayi wasa da hankalinku, ya je ya nemo kuɗi, ya yi rubuce-rubuce, ya nemi kuɗi da su, amma ya dawo yana rubuto wasiƙa zuwa ga suka yi yana cewa duk abin da ma za ku zama ku zama, ina son ku daga nan har in mutu. Kawai kun zo kuna yaudarar mutane saboda wasu abubuwa na neman duniya. Mun san waye Taqiyuddin Hilali, muna jiran tarihin naka na gobe. Allah ya kai mu, ba abin da ba mu sani ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.